Hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa, wato Road Safety, ta tabbatar da mutuwar mutane tara a wani haɗarin mota da ya faru a hanyar Kaltungo Cham a ƙauyen Kaluwa, ƙaramar hukumar Kaltungo na jihar Gombe. Kwamandan hukumar na jihar Gombe, Samson Kaura, ne ya tabbatar da faruwar lamarin yayin wata hira da kamfanin dillancin labarai na ƙasa a ranar Litinin. Kaura ya ce mutum 18 ne haɗarin ya ritsa da su, inda mutane biyar suka ji rauni, yayin da huɗu suka tsira ba tare da rauni ba. Ya ce an garzaya da waɗanda suka ji raunin ne zuwa asibitin gaba da ke Kaltungo domin samun kulawa, yayin da aka ajiye gawawwakin waɗanda suka mutu a ɗakin ajiye gawa na asibitin. A cewarsa, binciken farko ya nuna cewa haɗarin ya faru ne sakamakon rashin ikon sarrafa mota da kuma gudu fiye da kima da gazawar birki. Kaura ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 8:33 na safe a ranar Litinin, kuma ya haɗa da wata babbar mota tirela da kuma motar Sharon. Kwamandan hukumar ya kuma shawarci direbobi da su guji gudu fiye da kima, musamman la'akari da yadda hanyar ke da gangare. Kwamandan ya ƙara jan hankalin masu ababen hawa da su dinga diba lafiyar motar su kafin fara tafiya, musamman a wannan lokaci na bukukuwan ƙarshen shekara. Abakar Ma'azu Ibrahim, FBM Hausa International daga Gombe.